Kasance da gidan talabijin na ARTV Kano.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muka dawo tun bayan dogon hutu na watan azumi. Muna fata Allah ya karɓi ibadunmu. A wannan shiri namu na Ƙwaryar Ƙira, inda a kowace ranar Talata mukan tattauna da jagorori na ƙungiyar farfaɗo da martaba Arewa, wato Northern Reforms Organization, akan wasu matsaloli da suka shafi al'ummarmu domin a tattauna a kuma lalubo mafita. To, kamar yadda muka yi a watannin baya kafin watan azumi, mun ɗan ɗauki wasu makonni inda muke tattaunawa ko muka tattauna akan shirin da ake yi a yanzu na sabunta rijista ga waɗanda ba su yi ba a baya, ko kuma suke so su gyara, ko kuma suke so a sauya musu wurin da suke yin zaɓe. Kamar yadda aka sani, tun a shekarar bara hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bujiro da wannan aiki, kuma ana yin sa har a yanzu. Amma a yanzun ma an shiga zango na ƙarshe, wanda a watan gobe ake sa ran za a kammala wannan aiki na sabunta rijista, sai kuma bayan zaɓe. To, a wannan zaure muna tare da sakataren wannan ƙungiya ta farfaɗo da martabar Arewa, Alhaji Abdulkadir Yusuf Gudi. Alhaji, mune maka barka da zuwa.
Barka ka dai, barka ka dai.
To Alhaji, kamar yadda muka yi ta tattaunawa, an yi irin wannan shirye-shirye a baya. To, a dab da za a shiga ko a cikin ma watan azumi, akwai tattaunawa da shi hukuma, kwamishina na hukumar zaɓe ta nan Kano, cikin azumi ikirawo da 'yan jaridu aka tattauna akan yadda aikin ike gudana. A bayanin da i a lokacin ya ce daga tun Januwari na bana sun samu adadin yi wa mutane 128,628 waɗanda sun kammala yin rijistarsu. Sun yi wannan ƙoƙari na sabunta rijistarsu. Kuma daga cikinsu 77,000 su ne kawai suka samu zarafin kammala rijistar ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya an ce 150,000 ne suka samu. Ina jin ka ɗauko a jihohi, kusan mu ne na biyar a yawa ma a waɗanda suka kai gabar. Akwai jihohi wajen huɗu duk a saman mu. Amma a cikin ma mun yi ƙoƙarin rabi su ne suka kammala, 77,000. Kusan wannan shine kashi 51. Amma kashi 40 da 39 su ba su samu, ko 49 ba su samu sun kammala tasu rijistar ba. Wanda shi kwamishinan hukumar zaɓe ce wannan wai da turanci invalid ne. Kamar a ba ma ba ta da inganci. Ba su kai matsayin a ba su katin zaɓe ba. To kaga wannan wata gaba ce wata Allah da za mu fara a yi ma magana waɗanda suka fara su je su ƙarasa. Wato ƙarashen shine bayan ka yi abin ta intanet, za ka je a ɗauki yatsunka. Shi kuma wannan ofishin hukumar zaɓe mafi kusa za ka je. Yanzu ma sun daɗa faɗaɗa shi, da a matakin ƙaramar hukuma ne, yanzu sun ƙaƙƙara abin ya daɗa zuwa ƙasa. To me Alhaji zai ce game da wannan bayanin kafin mu ɗora?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ne wa ƴan uwanmu musulmi gabaki ɗaya barka da sallah. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya maimaita mana, ya ba mu lafiya da zama lafiya. To, wannan magana haka take. Kuma ba a Kano ba ne kawai.
To, ita wannan matsala.
Wato matsaloli ne masu yawan gaske kuma sun shafi galibin jihohinmu na Arewa.
A nan abin ya fi yaɗuwa.
Da yanzu misali idan ka duba, ai akwai wasu 'yan dabaru ne da ake. Mu mutanenmu wato suna da matsala wajen amfani, wajen karance-karance, musamman irin karance-karance da kuma yin abubuwa irin na zamani. Idan kana so ka Yi magana ne akan sauraron rediyo. To duk ƙasar nan ba masu sauraron rediyo irin mutanenmu na arewa. Domin yanzu idan ka shiga koda cikin daji ne, Bafulatani da shanunsa yana kiwo da 'yan rediyonsa a maƙale.
Yana bibiyar.
Saboda haka duk abin da ake zai ji BBC, zai ji ina ne. Amma in ka zo magana ta yi karatu irin na zamani ko ya amfani da irin su intanet ɗin nan, to gaskiya za ka same shi a baya ne kurum.
Subhanallah.
To waɗannan dabaru ne waɗanda ake ganin dama idan aka yi amfani da su, mutanenmu ba za su tsaya su fito su shiga cikin tsarin sosai ba. Yanzu misali kamar jihar Kano da kake magana. Aƙalla yawan mutanen da suke Kano zai kai miliyan 12 da kusan 800.
Na'am.
Kuma idan ka yi amfani da alƙaluma na ƙiyasi, to aƙalla mutanen da suke za sun cancanci su yi zaɓe a Kano sun kai kusan miliyan 8 da wani abu.
Haka.
Waɗanda suka cancanci zaɓe, ba wai waɗanda suke da rijistar ba. To kana ganin kuma amma duk da haka waɗanda ma suka registered voters ɗin, waɗanda suka yi rijistar yin zaɓe a wancan lokaci, ba su kai miliyan 5 ba.
Ko rabi ba su kai ba.
Eh, ba su kai miliyan Eh, to kaga yanzu kuma an zo an ɓullo da wani tsari wanda za a irin waɗannan abubuwan.
Ba su kai rabin mutanen da suke a Kano ba.
Mutanenmu kuma da yawa ma idan ka kasa yawan mutanen nan, rabin su ma ba su san ma me ake nufi da wannan abubuwa na internet, online registration.
Haka.
Wancan tsari da ake yi da abu gida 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 a yi wa mutane rijista, shi suka saba da shi. To amma tun da Allah ya kawo
Kuma sha take a yi maka yanzu a baka.
Yawwa, eh. To amma yanzu tun da Allah ya kawo wani zamani da ake yin abubuwa ta wani fanni daban. To ai laifin duk a hannun shugabanni yake, ba wai lallai masu riƙe da madafun iko ba.
Na'am.
Amma shugaba a duk inda yake shugaba ne, ko a gida ko a unguwa ko a gari.
Na'am.
To akwai buƙatar ya zamanto su ne suka fito suka jagoranci mutane, suke nuna musu muhimmancin wannan abu.
Wannan kati.
Eh. Domin yanzu a nan jihar Kano ma ai abin da ake magana ka ce miliyan 150,000. To a halin yanzu ma da ake magana, duk waɗannan da ake magana su kansu ma waɗanda suke da katin rijistan ma, domin wasu nasu ya ɓata.
Haka.
Wasu kuma nasu ya lalace. Kuma wasu suna da buƙatar irin wayannan canje-canjen. To dukkaninsu da waɗanda bai ɓatan ba da sauransu ba su fice miliyan 2 da dubu ɗari biyu ba.
So wannan biyar ɗin ma da aka ce sun yi rijista.
Eh. To kuma sannan akwai mutanen da suke su suna nan ma suna nuna kan cewa ko duk da katin rijistar ma ba za su yi zaɓen ba.
Saboda sun fusata.
Eh, saboda sun fusata, hankalinsu ya fice, ba su da sha'awar abin. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ya kamata a ce shugabanni an fahimci muhimmancin wannan abun. Ba za ka ƙyale mutum ya amfani da son ran shi kawai ba. Abun nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma mu abin da ba mu daɗa mai da hankali a kai ba ne, abokanan zamanmu na ƙasar nan sun gane muhimmancin da muke da shi wajen yawan jama'a.
To.
Wanda ake amfani da shi sosai wajen fitar da alƙaluman zaɓe.
Haka.
Eh. Domin yanzu misali kaga arewa maso yamma. Ai suna da ma wancan zaɓen da aka yi suna da waɗanda suka yi rijistar zaɓe kusan mutum miliyan 18.
Jihohinmu guda bakwai ɗin nan.
Eh, da suke arewa maso yamma, Wajen mutum miliyan 18.
Arewa maso yamma.
To amma gaba ɗaya idan ka haɗa shugaban ƙasa da ƙuri'a nawa ya ci zaɓe? Miliyan 2 ne bambancin su da wancan. To haka idan ka je arewa maso gabas suna da kusan miliyan 14. To amma yanzu idan ka je za ka cancanta abin ko rabin hakan ba za ka samu ba.
To wannan ba shi da alaƙa kamar da rashin karsashin fitowa a yi zaɓen da yake da.
A'a, bayan haka su ai abokanan zamanmu ƙoƙari suke ɗan wannan bambancin da ke tsakanin su na so su kullum ƙoƙari suke su cike.
Gap ɗin da yake tsakanin. A matse shi.
Eh, domin yanzu akwai wata ƴar ƙaramar jiha da take da local government takwas. Amma yanzu waɗanda suka yi rijistar zaɓe da waɗanda suka gyara miliyan kusan 2 ne.
Waɗanda suka yi gyaran.
Eh, da waɗanda suka yi zaɓe cancan
Gaba ɗaya ta tsohuwa da ta yanzu.
Eh, amma duka yawansu bai kai miliyan 4 ba.
Amma rabinsu.
Eh, saboda haka a nan akwai wanda suka yi na sahihi kuma wataƙila akwai wasu irin waɗannan. Saboda haka kullum matse mu ake ta yi, mutanenmu kuma ba sa ganewa. Don haka akwai buƙata a yi haƙuri kuma a mai da hankali a abubuwan nan. Lokaci ya ƙure.
Na'am.
Kuma idan ma mutane sun fusata ba su da laifi. Saboda wai aka ce wai idan ana biki a gidanku.
Wai kare ya ce ya gani a ƙasa.
Yawwa. To amma mutane ba sa ganin komai a ƙasa sai takura da ƙuncin rayuwa.
To ai wasu na masana kan ce Ita daɗin mulkin dimokuraɗiyya kenan. Wataƙila bayan wani zango takan ba wa mutum dama abin da ba gamsu da shi ba ka sauya.
Haka ne.
Wanda i maka ka tabbatar da shi.
Ƙwarai da gaske.
To maimakon a ce a fusata, baka ganin wataƙila wannan kuma dama ce ta mutum ya sauya abin da bai gamsu da shi ba, wanda kuma ya gamsu da shi ya tabbatar da shi?
Ai a tsarin mulki na zamani babu wanda ya fi cancanta irin wanda muke yanzu a ƙasar nan. Musamman tsarin dimokuraɗiyya na shugaban ƙasa mai cikakken iko wanda ake kwaikwayo daga ƙasar Amerika. Saboda me? Saboda shi wannan tsari matsalarsa kawai tsada. Amma idan kana maganar wato gangarowar madafun iko, to wannan ya gangarar da abun har zuwa mazaɓu. Saboda yanzu misali kaga ai mulkin an raba, gwamnati an raba ta gida uku. Da executive da kuma 'yan majalisa da kuma masu ɓangaren shari'a. To a tsarin kuma ga kuma shugabancin jam'iyya, wanda yake shugaban jam'iyya daban da shugaban gwamnati. To kaga a nan akwai shugabanci kala kala kala, daban daban daban, wanda zai sauka ya je har ƙasa, domin har a mazaɓu akwai shugabannin jam'iyya. To amma inda mutanenmu suka yi kuskure, suka sa son zuciya, shine da aka mai da shugabannin jam'iyyu ƙarƙashin shugabannin gwamnati. Misali yanzu shugaban jam'iyya na APC a Najeriya yana ƙarƙashin shugaba Buhari.
Tunda shi shugaban ƙasa shine kamar jagoran jam'iyya.
Yawwa. To kuma tun 1999 nan fa haka ake, wanda ba haka ya kamata ba. Su je can su riƙe shugabancin jam'iyya, shi kuma ya riƙe shugabancin gwamnati. To kaga a nan za a samu yadda za a kasance idan shugaban ƙasa ya yi ba daidai ba, shugabannin jam'iyya za su iya fitowa su ce da shi abu kaza, abu kaza, abu kaza ba daidai ba ne, ya kamata mu gyara.
A gyara.
To haka kuma idan ka zo jihohi, shi ma kansa shugabancin an zo an saka shi ƙarƙashin gwamna. Kuma shugaban jam'iyya na jiha yana biyayya ga gwamna. To kaga a nan shi ma akwai akasi. Hakan ka je ƙananan hukumomi da mazaɓu.
To maganar da Alhaji yake kenan, kamar wannan yana ɗaya daga cikin shi ma na ƙasan wannan Amma Alhaji, wasu sukan yi maganar shi wancan tsari na da muka jarraba bayan samun mulkin kai, wato na tsari na firayim minista na majalisa, ana ganin cewa ikan fi ba wa talaka damar a dama da shi, domin me?
Yawwa, amma a tsarin fa
Shi firayim minista zai koma mazaɓa, constituency ɗinsa ta ƙasa, daga nan zai ciyo zaɓe. Idan mutum bai ciyo zaɓe ba, tun daga nan ma abinsa ya ruguje.
To shi wannan tsarin dama dai abin da muka abin nan yana da sauƙi wajen aiwatarwa a magana ta kuɗi. To amma tuwo na maina ne. Saboda haka maganar rarraba madafun iko bai kai na wannan sabon tsarin da muke ba. Domin yanzu misali shugaban jam'iyya a wancan lokaci, idan aka gama wannan zaɓen, shi ne zai zama shugaban gwamnati ko kuma wanda ya zaɓa. Kuma a ciki ne za a zaɓi waɗanda za su riƙe gwamnati. To kaga sauƙin kuɗin kenan. To amma su sun tattara abin sun riƙe a tsakaninsu. Babu wasu wanda suke daga waje za su zo suna ɗan taimakawa, sai waɗanda suka yi wannan ɗin. Amma in ka gwada shi da wannan, za ka kan cewa kowa yana da hurumi. 'Yan majalisa suna can, kuma shugabannin gwamnati suna nan, haka kuma shugabannin jam'iyya. Wannan shi ne zai yafi ba wa mutane dama da yawa su shigo cikin tsarin. Wancan ko dama 'yan tsiraru ne kurum.
Kuma wani abu da suke cewa a wancan tsarin, jam'iyya ɗaya ba ta da, in ba wai gagarumin rinjaye ba, ba ta da hurumin. Yanzu a wannan tsarin ko da kashi 51 jam'iyya ta kafa gwamnati, to ita ce da gwamnati ita kaɗai. Amma tsarin majalisa, to ba yadda za a yi, in ba su samu wannan kaso 2 bisa ukun da za su iya kafa gwamnati ba, to sai sun nemi wasu jam'iyyun sun dafa musu.
Eh, haka ne.
To sai i zamana an ɗan samu kowa, in mutum ya taɓuka a zaɓe, to ina ta cewa a cikin gwamnati.
Eh, haka ne.
Ba lallai sai shi ne kafa gwamnati ba.
Wannan kuma tsarin shi ma gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske. Domin idan ka haɗa yanzu aka ce muna maganar, kaga na yi magana cewa ga adadin mutanen da suke da ƙuri'a, ƙuri'un damar yin zaɓe a wannan ɓangare. To amma in ka duba sai ka kan cewa waɗanda suka zaɓi wanda ya ci zaɓen, ƙuri'a nawa suka jefa mishi? Waɗanda suka zaɓi sauran jam'iyyu, Sai ka ga nasu ƙuri'un sun fi nashi yawa.
su ma nawa suka sa?
Ƙwarai, in za a haɗe su jimla.
Idan aka wawware jam'iyya kaza da kaza aka haɗe su.
Aka haɗe su.
Da kuma wanda ya ci zaɓen.
Wanda ya ci zaɓen.
Sai ga suna su ya fi yawa.
To amma kuma sai ga ko babu su a gwamnati.
Ashe waɗanda ba su zaɓi shi shugaban ba ma sun fi yawa kenan.
To ka gani.
To kaga wancan tsari ko shine wanda zai ba da dama a haɗu ɗin.
Sai an haɗa haɗaka.
Amma son zuciya, son zuciya shine yake hanawa abubuwan a tafi da su yadda ya kamata. Kuma shine dalilin da ya sa mutane kullum abin yake ɓata musu rai. Domin ai shi shugabanci, in dai ka sa mutane a gabanka kuma ka tabbatar da cewa su za ka yi wa aiki. To ai ko ka ga akwai buƙatar lallai su ma su ji a jikinsu. Amma ba wai kawai su dinga jin zafi ko wani abu nan ba. Su ji daɗi a jikinsu, su samu kwanciyar hankali. To shine bautar jama'a.
To a cikin wannan bayanin, Alhaji, da zan so ka ɗan yi ƙarin bayani. Akwai ita yanzu hukumar zaɓe ta ma fara bayar da kati, har waɗanda suka yi sababbin nan wannan na wannan zangon sun fito, katunan su ya fito.
Haka.
Kuma suna bayarwa. Amma dai mutane kamar ba su fiya mai da kai wajen bibiyar karɓar katin zaɓen nasu ba. Kuma ba ma wai waɗanda aka yi sababbi ba. A'a, ko a wancan bayan shekara 4 baya da ka yi ne, ko shekara 8 baya da ka yi, lokacin da aka fara amfani da shi wannan sabon permanent voters card, to duk sun fito suna nan. Shi kwamishina ya ce yanzu a Kano suna da kati 48,318 a wancan lokacin da ya mana bayani, waɗanda suna nan na mutane amma ba su zo sun karɓa ba.
To ai dama yanzu mutumin da yake fama da kansa kuma yake jin haushin yadda ake tafi da abubuwa, ai da yawa sun ce ko zubewa ko faɗuwa ba za su je su abin nan ba.
Kuma gashi ya ma fito.
To gashi ya fito, amma su gani suke kawai ai bai ma cancanta. Kuma tsarin nan fa wato abu ne mai kyau. Amma fa mu a halin da muke ciki yanzu, musamman arewacin Najeriya, to yanayin bai ba wa mutane kwanciyar hankali da za su tsaya masu tunkari harkar zaɓe ba. Yanzu misali idan ka duba kamar wasu ɓangarori na jihar Katsina ko Zamfara ko Kaduna ko Borno State, mutanen da kullum a kan bishiya galibin suke kwana saboda fargaba na kai hari daga 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane, yaushe za su zo su yi maganar ma katin zaɓe? Gurin kwanciya da abincin da za su ci ma bai wadace su ba. To ai kaga ya kamata a samar wa mutane kwanciyar hankali da yadda za su rayu cikin jin daɗi kafin ma a kawo a ce za a mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa. To amma tun da an riga an yi abu, kuma wannan abun ba zai zamanto a ce an fasa shi ba, an riga an tsaida ranar zaɓe, an riga an fito da tsarin da za a yi.
Jadawali ma ya fito.
To don haka mutane ya kamata su yi haƙuri. Kuma kamar yadda na faɗa, shugabanni a kowane mataki na al'umma su fito su faɗakar da mutane. Ai kaga da ba Yawwa, ai kaga da ba haka ake ba.
Kamar yadda kuke irin wannan.
Ko ina shugabanni suke, tun daga kan gidaje, unguwanni, har cikin kasuwanni, masallatai, za ka ga da coci-coci, za ka ga ana gaya wa mutane, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Wannan abu 'yanci ne, ya kamata ku tsaya, kamar wani jihadi ne. Domin idan mutum ya zamanto ya bari ya ce wai ba zai zaɓen nan ba, ko kuma ba zai karɓi wannan katin ba. Zaɓen nan fa in dai Allah ya kai mu lafiya sai an yi shi.
Ko mutum ya yi fushi bai fito ba.
Ko mutum bai yi, ko bai yi ba,
in bai fito ya zaɓa ma, wasu za su fito su zaɓa
wasu za su fito su zaɓan mishi, kuma a ɗora waɗanda ma ba su kai waɗanda suke kai watakila cancanta ba.
Ba lalle kuma abin da shi yake so za a yi.
To kuma sannan watakila ya samu kansa a yanayin ma da bai kai wannan ɗin da yake ciki ba. To ashe ko lallai ya zama wajibi mutane na farko su zamanto suna da katin zaɓen nan, kuma su tsaya su zaɓi wanda suke ganin shi ne suke da buƙata. Suke da kwanciyar hankali a kai, ya dace da yadda suke so. Ba tare da nuna bambanci na jam'iyya ko na addini ba. Su zaɓi wanda suke ganin shi suke so, shi suka gamsu da shi.
Wanda suke so ko wanda ya cancanta.
Wanda suke ganin shi ya fi musu cancanta. Wanda suke ganin shi ya fi musu cancanta. Kuma su tsaya su kare wannan abin da suka zaɓa. To amma mutum ya zauna kurin cikin ruwan sanyi ya ce shi so yake abubuwa su tafi daidai. Ai ba zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai duk inda ya addu'a karɓaɓɓiya ce. Amma muna sanar da kan cewa an fita yaƙe-yaƙen jihadi da shi. Saboda ana so a nuna mana.
Sai an motsa.
Bayan an yi addu'a akwai buƙatar a aiki. To yanzu ba ma addu'ar mutane suke da yawa ma ba ma sa addu'ar su, kawai cewa suke su sun gaji.
To ai ya kamata ko in an yi addu'a a ƙara da aiki.
A yi aiki.
Eh, a aiki mai kyau. To shine abin da yake akwai haɗari mai yawan gaske. Yanzu ka gana magana cewa arewacin Najeriya, idan ka kasa Najeriya gida 100, duk wani fanni da ka sani na rayuwa, kashi 70 arewa yake. Idan kana maganar yawan ƙasa, kashi 70 na Najeriya daga arewa yake.
ƙasa,
Idan kana maganar tattalin arziki, kusan kashi 70 daga cikin 100 na Najeriya, arzikin Najeriya arewa yake.
Yawan mutane.
Haka idan kana maganar duk wasu abubuwa, haka yawan mutanen da za su yi zaɓe ma. To amma yanzu ka je ka bincika alƙaluman yawan jama'an Najeriya da ake shigarwa kullum ake gyaggyarawa. Yawan mutanen bai kai haka ba. Bambancin mutanen da suke arewacin Najeriya yanzu idan ka je ka bincika bai kai kashi 70 ba.
To me ya jawo haka?
A'a, kuma ai rufe abin ake, ai jawo abin ake, ana da matsu shi. Mu mutanenmu suna can ba su sani ba, shugabanninmu suna can suna ta sharholiyarsu, su kuma suna can suna ta ƙoƙarin sai sun matse bambancin, sun rage bambancin da ke tsakanin mu da su. Amma a sa ido a gan cewa abu kaza, abu kaza, abu yanzu ko census aka ce za a fito a yi census na gaskiya, na zahiri, za ga mutanenmu da yawa ba za su fito su yi ba.
Kuma akwai wata wataƙila gaba, tunda ita wannan hukuma, kamar in na fahimce ka, wataƙila National Bureau of Statistics da suke amfani da su, akwai alƙalama, shi alƙalama akan yi amfani ne da su da waɗanda aka tattara.
Eh, haka.
Wataƙila ita hukumar ƙidaya takan yi rijistar waɗanda yaran da aka haifa kullum, wajen a buɗe yake. Wataƙila in mutanenmu ba su je sun yi rijistar yaran da suke haihuwa ba, shi ma nan wataƙila wani gibi ne da ba za a iya gane mutanen da suke wannan wurin ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Haka mutanen da suke da rijista na ƙungiyoyi, wataƙila a ce ƙungiya ta manoma ce, ko mutanen da suke mu'amala da banki, formal sector na business, nan ma wani gaba ce da za a iya samun bayanai.
Allah ya ƙara kwanansu.
Wataƙila mutanen da suke biyan haraji, nan ma wata gaba ce da za a iya samun mutanen da kuma sai Allah ya samu kasuwancinmu kamar abin da Bature yake cewa informal businesses ne.
Yawwa. To bayan haka kuma akwai abin da akwai wani ɗan kaso, percentage ake kira percentage. Ɗan wata lamba da ake amfani da ita saboda an gane ga yadda yawan jama'a yake tafiya. Ga tsarin da yake tafiya, saboda haka za a iya hasashe.
Za a iya hasashe.
Eh, to wannan hasashen da ake magana, kusan ranar 2 ga wannan wata da ya wuce, an yi hasashen cewa yawan mutanen Najeriya miliyan 215 ne. To amma kaga idan kai amfani da wancan magana da na gaya maka na kan cewa kashi 70 daga cikin 100 a wancan lokaci na da kusan 'yan arewa ne. To ya kamata a ce aƙalla mutum miliyan 150 da 'yan arewacin Najeriya ne. Amma idan ka je kai bincike za ka samu kan cewa ba su kai miliyan 100 ba.
A 210 ɗin.
Eh, 15. Kaga ashe kashi 30 daga yawan faɗin Najeriya su ma suna da kusan kashi 100 na yawan mutanen Najeriya kenan.
To wataƙila abin dubawa ne a ga wani alƙalama aka yi amfani da su aka cimma wannan hasashe. Wataƙila a nan kuma ƙungiyance ƙungiyoyi irin naku za su iya ƙalubalantar waɗannan tsarin da aka yi.
To ai abin shine an daɗe da sanin wannan abu, amma ba wanda ya fito ya magana a kai. Kuma maimakon shugabanni namu da suke nan arewacin Najeriya su sa ido akan duk irin waɗannan abubuwa, sai kan cewa su hankalinsu ba ma yana. Dalili kuma ba mu sani ba. Sannan idan ka je ka binciki yawan mutanen da suke aiki a gwamnatin tarayya da ɓangarori daban-daban na gwamnatin tarayya, sai kan cewa yawan mutanenmu na arewa ba su taka kara sun karya ba. Kuma haka duk wani ɓangare, duk wata harka, duk wani tsari da ake amfani da shi na zamantakewar Najeriya, za ka kan cewa akwai bambanci mai yawan gaske.
Kuma duk da cewa akwai ita hukumar nan da aka kafa ta kula da daidaito na Federal Character Commission, kuma wance kowace jiha ko in ce akan haɗa rukunoni, kamar mu Kano da Jigawa ina ji kwamishina ɗaya ne.
Federal Eh, kwamishina ɗaya.
Akan tura wakilai waɗanda suke bibiya, wataƙila ma in ma'aikata za ta ɗauki aiki sai ta sanar da wannan hukuma.
To yanzu za ka je wannan guraren, su kansu ba su da alƙaluma. Saboda wataƙila akwai yadda aka abun nan ɗin ba su da damar da za su tafi da aikin nasu.
Amma doka ce ta kafa su.
Doka ce, amma yanzu ana aiki da doka a ƙasar nan ne yanzu? Ai dokar dukkan za ka kan cewa akwai ɗan tangarɗa wajen yadda abubuwan suke tafiya. Mai yiwuwa saboda matsalar kayan kuɗaɗen da za a tafi da abu.
Na gudanarwa.
Eh, mai yiwuwa kuma saboda matsalar cancantar waɗanda suke tafi da abu. Akwai dalilai da ɗan dama waɗanda suke haddasa da irin waɗannan abubuwa. Yanzu misali kuma kaga idan ka zo harkar duk fa ana yi ne saboda abu biyu. Duk wannan murɗe-murɗen da ake ta saboda abu biyu ne kurum. Na farko saboda zaɓe. Saboda an gane cewa Arewa ita ce ya kamata ta ce ko da wane lokaci ita take fidda matsayi na ƙarshe akan wanda zai shugabanci Najeriya. Duk inda Arewa ta sa gaba, to nan ne ya kamata kowa ya sa gaba, kuma dole kowa ya sa gaba a gun. To ana so a ga cewa arewacin Najeriya ɗin nan an rage mashi ƙarfi yadda yake, in ma ta sa gaba nan, wasu sun sa gaba can.
Za a iya sutalewa ta wani ɓangaren.
Yawwa. To kaga ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai maganar rabon tattalin arziki na ƙasa.
To, wanda ake rarraba.
Yawwa, tunda shi rabon tattalin arziki na ƙasa ɗin ana amfani da abubuwa da dama. Na farko, murabba'in ƙasa ta kowace jiha. Na biyu, yawan jama'ar wannan
wuri.
To sannan na uku kuma akwai wataƙila idan ma'adanan daga nan suka fito.
Su ma akan ɗan
Akan ɗan ba, to kaga idan ya zamanto yawan mutanen kullum ana daƙile shi, to za a rage abin da za a amfana daga wannan ɓangare. To sannan kuma akwai issue na wato rashin sama mutanen mu kwanciya. Kaga yanzu duk mutumin da yake hankalinsa a tashe yake, ai ba zai mai da hankali ya sana'a da ta kamata. Mu duk ƙasar nan, arewacin Najeriya shine ginshiƙin tattalin arziki na noma.
Haka.
To mutanen Zamfara yanzu wane noma suke iyawa?
Kuma waje ne da yana a arewan ma yana ɗaya daga wuraren masu noma.
Dausayi ne mai kyau. Haka idan ka je jihar Kaduna.
Katsina.
Kaduna ma misali, kaga in ka je wajen irin su Birnin Gwari.
Tunda waje ne.
Wuri ne mai kyan gaske. Ko Niger State.
Ko Niger.
Ko jihar Niger ko kuma Katsina ma. Duk ba noma ake ba. Kaga
Kuma nan duk a arewan ma su ne ginshiƙi, su suka fi kowa yawan yin noma.
To yanzu duk wannan ya durƙushe. Babu.
Subhanallah.
To kaga ashe muna cikin haɗari. Kuma ya kamata mu yi tanaji mai kyau wajen ganin cewa irin waɗannan abubuwa wato an yi maganin su. Ya kamata a tsaya a mai da hankali a ga yanzu kamar ka zo nan Kano. Ba ana magana cewa Kano ita ce cibiyar kasuwanci ta ƙasar nan ba.
Haka.
Kuma mu mun sani da wayanmu kafin gwamnatin tarayya ta dawo Abuja. Duk ƙasar nan ka ce Lagos, sai kuma ka ce Kano.
Kano.
Kuma a wancan lokacin ma Kano ta fi Lagos yawan masana'antu.
A wancan lokacin.
Eh, ita Lagos kawai abin da take takama da shi Yawa, gwamnatin tarayya tana can, kuma sannan suna da Eh, inda ruwa ake shigo da kaya ta ruwa.
birnin tarayya ne. gaɓar teku.
Amma masana'antun Kano sun fi na Lagos. Amma yau ka je ka ga masana'antu nawa ne suke aiki a Kano. Wataƙila ban da waɗannan sababbin da aka kafa na gyaran shinkafa, babu wasu masana'antu za ka je ka samu suna aiki.
Sai na Indiyoyi da na 'yan China.
To nawa suke? Guda nawa ne? Su ma yanzu galibi aka kaya suke shigo da su. Su shiga su rarraba mutanen mu kawai, suna zuwa suna karɓar balance. To ashe kaga abin namu ya yi baya ba kaɗan ba. Wanda yake kuma har yanzu muna da damar da Kano za ta zo ta mayar ta koma matsayinta na da. Yanzu duk Najeriya babu kasuwa inda ake cinikin amfanin gona irin Dawanau.
Haka. An ce ya duk Afirka ta Yamma wasu makanci.
To ai ba ma Afirka ta Yamma, har Afirka ta Tsakiya.
Na'am.
Tunda yanzu ana zuwa daga wajejen su Congo.
A siyi kayan abinci.
Eh, a zo a sayi kayan abinci a nan.
Na'am.
To amma ka je ka ga kasuwar da take. Matsayinta ya kamata a ce ya wuce nan. Kuma da wannan matsaloli na noma da ake fama da su, wannan kasuwar ita ma abin sai ya shafe ta.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda ai abin da ake abin da ake noma ne ake kawowa kasuwa.
Tunda wuraren da take samun Ake kawowa.
To idan ya zamanto ba a noma ba, ya za a yi da ita?
Haka.
To ka zo kuma kai maganar matasa waɗanda suke ga su nan, su ne ya kamata a yi amfani da su domin a sami wato su ba da irin gudunmuwarsu.
Na'am.
Yaro daga ɗan shekara 14 zuwa shekara 40, a nan ne karsashin sa yake.
Haka.
To amma yanzu ka je ka duba sai ka ga su galibi zaune suke, ba sa komai. Wasunsu sun gama secondary, wasu kuma sun gama university, wasu sun gama polytechnic, wasu sun gama College of Education. Babu aikin yi, babu sana'a. Su so suke sai sun samu babban aiki.
White collar job da bature yake cewa,
Yawwa, to kuma aikin nan babu shi. Tunda kuma masana'antun da muke takama da su a rufe suke, ballantana ma su ɗauke su aikin.
Haka.
Eh, tunda dama ko a wancan lokacin su suka fi, sun ma fi gwamnati ɗaukan ma'aikata.
Ɗauka.
To Kasuwanni kuma ga su nan kawai, ko dakon nan fa yanzu akwai wani wanda aka ce fa ya gama university ya je kasuwa yana neman dako ma bai samu. Saboda me? Saboda waɗanda suke dakon su ma suna da ƙungiyar su.
Sai ka biyo ta cikin ƙungiyar.
Yawwa, kuma shi ba ɗan ƙungiyar ba ne. Ka gani?
Wai wani ya ce dama shi an yi maganar wani ya gama ya ce to ai shi dama abin da ya kamata ilimi i baka ya gogiya ka gogewar da ta ɗara wanda bai samu digirin ba, wataƙila kai ka yi tunanin yadda ya ɗara waɗanda suke dakon a halin yanzu, ka zo da wani tsari wanda shi zai fi nasu inganci. Tunda yanzu kamar an samu matasa da suke da ɗan kamfanukan aiki. Yanzu maimakon ka je kasuwa ka yi siyayya, za ka yi siyayya ka ba wani ka ce kana son abu kaza, sai ya je a ɗan mashin ko ɗan wani abu su siyo, sai su ɗan ƙara ma charges ɗin kuɗin zuwa ko 500.
Eh, haka ne.
Kuma yanzu ana ta tayi har yanzu. To dama ana ta, kuma yawanci za ga waɗanda suka gama karatu ne, wasu aikin bai zo, wasu ma suna aikin amma saboda aikin albashin kowa san yanzu Lallaɓawa ake yi.
Ba isa.
To sai mutum ya lalubo wata hikima.
Ƙwarai da gaske.
Da azumin nan na gani waɗanda suka yi ta a daidaita sahu, sai su ɗan ɗau hoton kayan marmari, sun ɗan yi ɗan packaging ake cewa yar 500 haka da kankana da lemo da ayaba, ɗan ƙaramar leda.
To ka gani.
A kama har gida.
To.
To dama abin da ake tunani in kai karatu, to gogewarka da tunaninka ya ɗara na wanda bai karatu ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Shi ne yake cewa shi yana mamaki a ce mutum ya gama jami'a har ice bai ga abin da zai yi ba, wataƙila dai bai buɗe ƙwaƙwalwarsa a lokacin yana karatun ba.
To ai kuma ka ga ma ban da ma wannan, su kansu ma yadda ake koyar da yaran a makarantun. Ai akwai gyara.
To.
To sai ga yaro Eh, tsarin koyarwa, dan ba wani abu ake koya musu na kirki ba ai.
Tsarin koyarwar.
Saboda sun yi yawa. Yanzu sai ka je guri fa ana koya, sai ka sami yara 200, 300 a guri ɗaya wai ana koya musu karatu. Wanda in ka je wasu guraren kuma ƙa'ida dama abin da ta nuna kan cewa akwai mafi ƙarancin da kuma mafi yawa wanda ya kamata a sa a guri domin ya zamanto an koya musu. Babu yadda za ka je ka sa yara 200 ka ce za ka Eh, za ka sa mutum 50, in sun yawa 60.
Abin da aka ce da mutum 50 ne. Kai kuma an zo an sa 200.
Kai kuma ka zo ka sa 200, 300, wasu ma a taga suke a zaune.
Malamin a wahale, ɗalibi a wahale.
To ana gashi ba wuta. Ana gumi.
Na'am.
Eh, an cushe tagogin duk an rurrufe. Kowa yana gumi, yaro zai iya koyan wani abu a gurin. To kaga akwai gyara a tsarin.
Shi kansa.
Eh, shi kuma shi kansa. Kuma sannan yadda ma tsarin yi koya wa yara karatu yake bai cancanta a ce za a tafi da shi a haka ba. Domin ya kamata a ce kowane yaro ko yarinya in ana koya musu karatu, ya zamanto an tsara musu yadda za su tafi da shi ko da aikin gwamnati ko na kamfani ko babu.
Ko sana'a.
Eh, su zauna su yi abun, in ma ba su samu aiki ba su tafi da abun tsakaninsu a tsakaninsu.
Na'am.
Eh, domin ai ba zai yiwu a ce gwamnati ko kuma dole kowa sai ya Ba zai yiwu ba.
Kowa in ya gama karatu sai ya aiki. Masha Allah. Masu kallo da saurare, kuna tare da gidan talabijin na ARTV inda muke tattaunawa da sakatare na ƙungiyar farfaɗo da martaba Arewa, Alhaji Abdulkadir Yusuf Gude, akan muhimmancin a fito a karɓi katin zaɓe. An fara wannan yunƙuri tun a shekarar bara na sabunta wannan katin zaɓe, kuma ana sa rai za a kammala a watan gobe. Kuma kamar yadda baƙon namu ya bayyana alƙaluman da suke a ƙasa yanzu, ana ganin jihohi irin namu na arewa ɗin nan an bar su a baya. Kuma manufar shirin shine a zaburar da jama'a su fito su karɓi wannan katin zaɓe. A wannan gaɓa za mu ba da lambar waya ta waɗanda suke da tambayoyi ko ba da gudunmawa a kan wannan gaɓa ta sabunta katin zaɓe da ake kan yi. Lambar da za ku iya samun mu kamar kullum ita ce 08147900050. Zan sake maimaita lambar: 08147900050. Wannan ita ce lambar da za ku iya samu. Waɗanda za su iya aiko da saƙon karta kwana za su iya aikowa a 08057031090. To ga wasu akan layi yanzu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa muke tare da shi?
Suna magana da Amina Hamza mai kumbo daga kwanan Gabari.
To Malam Aminu Ahmad, menene gudunmawa? Da fatan dai kai ka karɓi naka katin.
Amina Hamza. Hello?
Yau muna jin ka, Malam Aminu.
Gaskiya wannan shiri da kuke yi Kuna ƙara wayar da mu ƙwarai da gaske, kuma kuna koyar da al'umma. Allah ya saka da alkhairi.
To amin, Malam Aminu.
Babban bako, Allah mai da su gida lafiya.
Amin.
Sannan akwai wani bayani da malam ya akan katin zaɓen nan.
To menene?
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ina fata Allah ya mai da bako gida lafiya.
To amma dai kai naka yana hannunka ko?
A sosai da kusa, har da na iyali na ma.
To masha Allah, Allah ya sanya.
Yawwa, to Allah ya mai da bako gida lafiya.
To madalla, Malam Aminu. Madalla, madalla. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa muke tare da shi?
Hello?
Yau muna jin ka.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
To mu muna jin ka, baka jin mu?
Yawa, kana ji na?
Eh, muna jin ka.
Hello?
To wannan da alama baya jin mu, amma mu muna jin sa.
Ba na jin ku wallahi.
To yi tambayar ka, mu muna jin ka.
Ai baya ji.
To da alama mun yi missing ɗinsa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai ka ɗan rage talabijin ɗinka.
Barkan ku da aiki, barkan ku da safiya.
To barka ka dai, ka rage ɗan talabijin ɗin.
Fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau.
Sunana Musa Tule daga Ɗanrimi.
To Malam Musa, menene tambaya ko gudunmuwarka?
Ina yi wa babban bako barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
To madalla.
Sannan babbar tambaya ta shine, da Allah me za a gaya wa manyan 'yan siyasa wajen canje-canjen jam'iyyar nan? Gaskiya canje-canjen jam'iyyar nan wata ran ba zai haifa wa ƙasa da ko jiha ɗa mai ido ba.
To Malam Musa.
Saboda mutum ne babban ɗan siyasa, amma yau kawai sai ka ji shi ya tsalla can, sai ka ji shi ya tsalla can.
Malam Musa, wannan shirin kana ji na?
kamar yadda na baya Kamar yadda na baya suka yi, muna jin labari cewar a baya jam'iyyu biyu ne zuwa uku aka yi, amma yanzu kawai sai mutane su tsalla nan su tsalla nan.
Kana ji na? Muna magana ne akan katin zaɓe.
Gida lafiya.
To amin, muna magana ne akan katin zaɓe. Akwai Magana muke akan katin zaɓe.
Hello?
Akwai shirye-shiryenmu na siyasa.
Shi ma yana da muhimmanci sosai, ba ƙarami ba, saboda gaskiya mutane suna yin wasa da shi. Za ka ga ɗan takara ya ebo mutum 2,000, amma wallahi mutum 700 ne suke da ƙuri'a.
To shi ma yanzu ƙalubale ne a wajen su.
300 ba su da ƙuri'a. Kuma ko mutum ba zai zaɓe ba, bare ma yanzu da lokaci ya yi na cewar ya kamata mutum ko ba siyasa yake irin ta wai ya je ya ƙaru ba, to ya je ya yi ya samu mutumin kirki kuma ya zaɓe shi wanda yake ganin mutum ne adali wanda zai samo wa mutane aiki da sauran ayyuka na ci gaban unguwa. Allah ya sa tsara muku albarka a cikin shirin da muke yi.
To masha amin. To madalla Malam Musa. Wato Malam Musa ya wata magana ce sai ga ɗan siyasa da mutane, amma shi bai damu ma suna da katin ko ba su da shi ba.
Eh, haka ne.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa muke tare da shi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
To muna jin ka mu. To da alama wannan shi ma baya jin mu. To kaga Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
To da alama shi ma dai wannan baya jin mu. Ya yi magana watakila su kansu 'yan siyasa ƙalubale ne babba wajen su tabbatar magoya baya sun samu wannan katin.
Eh, ƙwarai da Haka. To ai wato tsarin fa yadda yake tafiya shine ruru ma ta fi yawa.
To.
Eh, ruru ma ta fi yawa.
Na'am.
Domin yanzu idan ka duba za ka kan cewa su masu jefa ƙuri'a ai su ne wanda ake cewa grassroots, daga can ƙasa ƙasa.
Haka.
Kuma galibin abin da ake ba a cika sa su a ciki ba.
To.
Eh, shi mai ƙuri'a ai kamar shi ne komai. Domin da Da ra'ayinsa ya kamata a yanke hukunci.
Shi ne sarki. Haka.
To kuma abu ya kai lalacewar da ko kana da ƙuri'an nan, ka san akwai wani lokaci da ake cewa wai wasu ma sai su zo su maƙala ganye.
Na siyarwa ne.
Eh, cewa wannan 'yanci nasu da wannan hurumi da Allah ya ba su wato na sayarwa ne. To kaga su wayannan da suke tafiya da irin waɗannan mutane suna tafiya da mutane dubunnai, amma kashi kusan 80 ko 70 daga cikin mutanen da suke ba su da wannan kati, ai sun san inda za su samu.
Saboda haka shi da yake wannan magana shi ya kamata ya fara faɗakarwa da masu ƙuri'a. Domin ai wannan dama ce ma da ake da ita kan cewa gashi can yana ta abinsa, amma masu ƙuri'ar suna nan, su kuma sun san me ya kamata su yi da ƙuri'arsu. To amma suna yin amfani da wannan dama su yi amfani da ƙuri'a tasu yadda ya dace. To na zo na cewa ni ina so ku zaɓe ni, amma mutanen da nake tafiya da su ba su taka kara sun karya ba, sai dai group na mutane kurum. Yawan jama'a, amma masu zaɓen ba sa ciki.
Babu.
To ashe kenan su masu zaɓen nan, masu wannan ƙuri'a, ya kamata su san menene wannan haƙƙi na. Suna da dama kenan da za su yi duk wannan rurumar da yake ta yi, ta iya yiwuwa ma ba shi suke so ba.
Wani suke so daban.
Sai su yi amfani da wannan dama su riƙe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da alama mun rasa shi ma.
Kuma wato abubuwan nan fa mutane ba sa tsayawa su duba. Akwai abubuwa na ban tsoro dangane da harkar zaɓen nan fa. Wato in ka duba ka binciki duk kusan jihohinmu da muke da su a arewacin Najeriya, za ka samu kan cewa waɗanda suke da damar su yi zaɓen nan ba su fa taka kara sun karya ba.
To za mu zo wannan gaba, bari mu amsa wannan layin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da alama shi ma mun rasa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa muke tare da shi?
Hello.
Muna jin ka.
Ina wa babban bako barka da zuwa.
Barka.
Allah Ubangiji ya sa ya koma gida lafiya.
Amin, amin.
To amin. Wane ne muke?
Sunana Umar Aminu daga Fage.
To Malam Umar Aminu.
Idan kuna jina, ni ba na jin ku. Daman maganar wannan da zaɓe in ce ana yi a ƙaramar hukuma.
Na'am. To
Kuma sannan ana iya canza kamar misali a wannan ward.
Haka. To wannan abun ana yi, ban san inda ofishin hukumar zaɓe na Fage ike ba, amma dai in dai ka laluba, in ka je ko a wani garin ma kake, za ka iya canza ka da Fage. Haka kuma a cikin Fagen ne ma za ka iya canzawa daga wata mazaɓar zuwa wata mazaɓar. Kuma a bayanin da i mana ma shi kwamishinan zaɓe ya ce sun ƙara rumfunan zaɓen. Ina ji da a Kano 8,000 ne da mu ko da ɗan ɗoriya, yanzu sun kai 11,000. So yanzu in da a ce a Hotoro rumfar zaɓe guda ɗaya ce, to ƙila yanzu guda uku ne. To kuma yana da kyau waɗanda suke unguwar, wataƙila wanda yake kusa da CTV ba sai ya je can wajen depo ba, sai i dawo da rumfarsa jikin CTV.
Ƙwarai haka.
So amma suka ce in mutane ba su canza da kansu ba, to su kuma gaba kafin zaɓe za su canza ne, za su rage daga can su dawo nan da kansu.
Ka kuma a nan sai a samu matsala.
Sai a samu matsala. Shi yasa aka ba mutane dama su je su cancanza da kansu.
Saboda sai mutum ya je wannan sai a ce ai sunan shi baya.
Ai sunansa ya dawo can.
Kuma bai san inda sunan yake ba. A ba za a ce sunan shi dai baya nan.
Eh, ai da yake za su yi bayani, wannan tsohuwar mazaɓar ce amma an raba ta yanzu, sai dai ka je can.
To kaga sai dai ya je nan, ya je nan, ya je ga sunan.
Kaga ai ka ɗan jijjika
ta. An sha wahala. An sha wahala.
To wannan ita ma gaba ce da ya kamata dama mu ɗan yi wa masu kallo da saurare bayani kafin lokaci yi, wataƙila da su ma jami'an hukumar zaɓen za mu kasa su ƙara daddalewa. A to Alhaji, ka ce kana ganin matsalar nan waɗanda suke da zarafin yin zaɓen ba su
Wato gaskiya, harkar zaɓe a ƙasar nan ba ta taɓa shiga haɗari irin wannan lokacin ba.
To.
Saboda me? Saboda galibin waɗanda suka cancanci zaɓen ba su fito suka sabunta rijistar tasu ba.
To.
Yanzu misali, ai kaga abin da yasa ake sabunta rijista. Na farko, daidai wancan zaɓe da aka yi, akwai yaran da ba su kai shekara 18.
Shekarunsu bai kai ba.
Akwai kuma waɗanda Allah ya wa rasuwa. To, yanzu misali, kamar jihar Kaduna, kaga arewa maso yamma take.
Haka.
Yawan jama'ar da suke Kaduna ana magana kusan miliyan 6 da ɗan wani abu.
Haka.
To idan ka fitar da alƙaluma na waɗanda suka cancanci su yi zaɓe, Waɗanda suka cancanci su yi zaɓe a jihar Kaduna ya kamata a ce sun kai wajen miliyan 4 da kusan 300.
Zaɓe. Daga cikin miliyan 6n nan.
Eh. Saboda dama ai ƙiyasi ne misali.
Hasashe ne.
Eh, kana magana 'yan yara ƙanana
da matsakaitan.
Eh, da kuma waɗanda Eh, to amma duk wanda ya wuce 18 abin da ya sama, Ko shekara 200 yake da ita, in yana ya zai iya zuwa ya zaɓe.
Matasa. ya cancanta. Haka.
To saboda haka kaga ana maganar miliyan 4 da dubu 300.
A jihar Kaduna misali. To amma waɗanda suke sun je sun yi wannan gyara na abun da kuma waɗanda aka cancance suna da katin zaɓen 1,100,800 ne.
Miliyan 1, wai har na baya har zuwa yanzu?
Eh.
A cikin mutum miliyan 6.
Eh. To haka kuma in ka je kamar misali jihar Borno, yawan jama'a su miliyan 100, miliyan 5 ne da kusan 800. Kuma waɗanda suka cancanci zaɓen nan, waɗanda suka cancanci su yi zaɓe, miliyan kusan 4 ne. Kusan miliyan 4 ne suka cancanci zaɓe. To amma yanzu yadda ake ta fama da matsalar tsaro ɗin nan da sauransu, waɗanda aka cancance ake ganin za su iya zaɓen ba su kai miliyan 1 ba.
Kuma wataƙila wasu ma an baza masu.
To ai shine saboda wannan bazama da waye da sauransu, ana kiyasin cewa waɗanda za su iya zaɓe a Borno yanzu ba su fi miliyan 1 ba.
Subhanallah.
To aka ga duk wasu hikimomi ne da ake ta amfani da su domin a daƙile yawan mutanenmu da kuma waɗanda suke za su iya fitowa su jefa ƙuri'ar ta yi tasiri.
So yanzu ƙalubale ne ga jihohi irin namu da ake zaune lafiya.
Ƙwarai da gaske, kuma ya kamata jama'a su tsaya fa su taimaka wa waɗanda suke kan madafun iko. Domin abin nan ya fi ƙarfinsu. Kuma da yadda kake ganin mutane suna nuna kan cewa su ba za su yi zaɓe ba, abin da ya sa suke irin waɗannan abubuwan saboda sun abin yana damun su. Saboda ko ma waɗanda suke da madafun ikon sun ce su yi, su ba za su yi ba. Saboda ba sa ganin abin ya cancanta su tsaya su ɓata lokacinsu. To amma akwai mutanen da ake sauraro kuma ake biyayya tattare da su. Ba wai lallai a ce suna da wasu madafun iko ba, amma dai ana
Amma dai abin da bature ke cewa opinion leaders.
Yawwa, to su ɗin nan ya kamata a fahimce su kuma a san ta yadda za a jawo hankalinsu, su faɗakar, su zaburar Eh, su faɗakar, su zaburar da mutane.
Dattawa na gari.
Mu kullum abin da muke nuna mutane shine su yi haƙuri. A fito wannan 'yanci da muke da shi da dama da Allah ya ba mu, kada mu yi watsi da ita.
Shi wannan fushin ba shi ne mafita ba.
A ba shi ba ne. Ai ma shi ne haɗarin ai da ake fama da shi. Yanzu ba abin da ba ma zato sai ga yana faruwa, kuma wallahi in ba a yi hankali ba, yanayin da muka samu kanmu a yanzu, to wanda za mu samu kanmu nan gaba sai ya fi wannan ɗin lalacewa.
Allah ya kiyaye.
To shi sa ya kamata mu yi haƙuri, mu mai da hankali akan abin da ya kamata. Domin shi gyara ba zai yiwu a zaune ba, sai an tashi tsaye, sai an jajirce.
Wai wani dattijo ya ce wai kamar targaɗe ne ko karaya, in dai za a yi gyara sai mutum ya ce wash.
To kaga ai wani ma sai ya yi kuka. Don haka
Ba a cikin daɗi ake yin sa.
Saboda haka jama'a ya kamata su yi haƙuri, kuma kowa ya fito ya ba da irin gudunmawar da zai bayar. Mu a ƙungiyar mu ta farfaɗo da martaba Arewa mun riga mun yi nazarin abubuwa da dama waɗanda suke mun raba su gida takwas. A cikin takwas ɗin nan in muka samu aka gyara su, to komai namu na arewacin Najeriya zai gyaru. Ɗaya daga cikinsu shine matsalar ta shugabanci. Shi shugabanci Allah ya riga ya fitar da yadda shugaba ya kamata ya zama. Kuma ya kamata ya fitar da yadda mabiya za su zama. To amma duk wannan abin da aka fitar da shi kusan ba shi muke yi ba.
Subhanallah.
Domin shi shugabanci ai tun daga gida, mu mun ɗauko abin tun daga gidajenmu har zuwa ƙololuwa. Kowane matsayi na shugabanci mun ɗauke shi. Kuma mun fitar da yadda ya kamata a ce an tafi da shi. Haka kuma magana ta tsaro ɗin nan.
Shi ne ƙashin bayan zaman al'umma.
Domin dama in ba kwanciyar hankali ai babu wani. Shi ma mun yi nazari a kansa. Akwai kuma ɓangaren shi kansa wannan ilimi, karatun zamanin nan da ake magana, da kuma wani wanda suke cewa wai suka lalata, suke cewa wai almajiri system. To wai wanda duk bai karatun boko ba jahili ne. To ai ƙarya ne. Wanda bai yi karatun boko ba za a ce da shi jahili ba.
Ko a ƙa'idar su ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF ɗin, sukan ce literacy ba wai na ko ina ne, ko da Arabiya ka iya, ko da Hausa ka iya, ko da Ajami.
Me dalilin da ya sa Turawan da suka zo suka soke yadda za a yi da ajami? Ai cewa hanawa suka yi. Lord Lugard wancan lokacin ai shi ne ya zo ya ce da dabarun su kawai suka hana a yi amfani da ajami. Amma sun zo sun samu duk muna da hanyoyinmu na rubuce-rubuce ai da ajamin.
Za a rubuta wasiƙa kuma daga nan har Sokoto.
Ai duk duniya ma.
Ta je.
Yi. To saboda haka ashe kaga sun zo sun same mu da ilimin mu wanda wataƙila ma ya fi nasu. Yi. Kuma ilimin zamanin nan ma da kimiyyar nan da ake amfani da ita ta zamani, ta ina suka samu ta? Ai kafin lokacin da Turawa suka shahara a duniya, ai akwai waɗanda suka riga su shahara. Kuma su ne daular musulunci wadda take da headquarter a Taki ta yanzu wadda ake cewa Istanbul.
Andalus.
Eh.
Ottoman Empire.
Eh, Ottoman Empire. Ai kaga a da daidai wannan lokacin wato musulunci ya ba da gudunmawa mai yawan gaske. Kuma mu ma mun ci riba irin wannan abubuwa.
Tunda a tarihi akan bayyana ita jami'ar Al-Azhar a cewa ita ce jami'a ta farko.
To kuma sannan daga
shekara dubu fiye da dubu da ya wuce.
To a hankali a hankali kuma sai abin ya zo a Timbuktu, wanda gari da ake cewa Tumbutu. Tambutu ko?
Eh.
To ai kaga tun daga wajen 14 something, lokacin da Mansa Musa ya je aikin hajji. Ai kaga ya ya to da ƙwararru
Ana ganin shi ne kowa attajiri, kowa tarin dukiya a tarihi.
To ya to da mutane. Ai lokacin da ya tafi aikin hajji sai da farashin gwal ya faɗa a Egypt. Saboda raƙumi, kayan raƙumi na gwal 100, kowanne yana ɗauke da tan 1 na gwal. Banda na bayi da suka rirriƙe a hannu da waye da sauransu. Farashin gwal sai da ya faɗa. Amma mutumin nan ya je, saboda haka aka biyo shi, masana da yawa suka biyo shi, aka zo aka kafa wannan.
Saboda an ga akwai wadata.
Yawwa, suka zo suka kafa cibiyar bincike ta addinin musulunci da sauransu, ta zama kamar duk Afirka ta yamma ta wannan Mali Empire ɗin ta zama to ita ce cibiyar duk wani bincike. Eh, to kaga ashe ba zai yiwu a ce wai dan mutum bai da ilimin zamani na bokon nan a ce wai jahili ba, ba zai yiwu ba.
A kira shi jahili.
Domin shi ma da su suke. Yanzu ko wannan lambobin da muke rubuta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ai duk na Larabci ne. Juya su aka yi.
Shi ne ake cewa Arabic numerals.
Arabic Arabic numeral. To saboda haka bayan ilimi kuma mun yi magana, mun yi bincike akan tsari na tattalin arziki. Yadda ake zaman tattal, yadda ake zama ake raban tattalin arzikin ƙasar nan. Mu a ƙungiyar mu ta farfaɗo da martaba mun gane akwai kuskure a ciki. Eh, ana danne mu. Ana danne mu sosai. Irin amfanin da ya kamata mu samu ba ta kaiwa.
Ina ga wannan wata gaba ce da za mu zo ita maganar tattalin arzikin nan a yi ta sosai.
Eh, to akwai kuma sannan akwai wasu guraren kuma daban har maganan ma wato zamantakewar Najeriya ma.
Zaman da ake.
Eh, na gaya maka a yadda ake rarraba mukamai a gwamnatoci na musamman a mukamai na gwamnatin tarayya. In ka duba sai kan cewa ai mu daga nan arewacin Najeriya abin da ya mutanen da gurin da ake zaton yana da kashi 70 cikin 100, amma ka je ka ga yawan mutanen da muke takama ake abin da su.
To Allah ya kyauta Alhaji Agna, cewa lokacin namu ya zo, ina ga zan baka minti 1 sai a yi sallama da jama'a kafin mu zo kuma mu daddale.
To wannan lokaci ya yi mana sauri da yawa.
Ai awa ɗin sai ga gani.
Eh, to amma duk da haka muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ake ba mu domin mu fito mu zo mu faɗa mu wayewa da mutane kai. Kuma muna godiya ga duk waɗanda suka ba da lokaci suka saurari wannan abu. Amma duk Allah da Annabi, mutane muna kira a gare su. Ƙungiyar mu ta farfaɗo da martaba tana roƙon jama'a a fito a sabunta rijistar nan ta zaɓe, kuma a riƙe ta hannu biyu, tana da mahimmanci domin jama'a su yi amfani da ita yadda ya kamata.
To muna godiya. Masu kallo da saurare, ƙarshen shirin namu kenan na wannan mako. A madadin ita wannan hukuma ko kuma ƙungiya ta farfaɗo da martaba Arewa wadda muka tattauna da sakataranta, da kuma hukumar gidan talabijin na ARTV ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa Ibrahim, ni Nasiru Yusuf Ibrahim nake cewa mu haɗa wani mako domin ganin mu da wani shirin. A sha kallo da saurare lafiya.
Kasance da gidan talabijin na ARTV Kano.